Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin gata. Babi na 8. Ta nufi ɗayan ƙaramin ɗakin da aka saka mata keken ɗinkinta da sauran komatsanta. Zaune ta ta fara yankan ɗinkin, sai da ta yanka turmi huɗu sannan ta hau keken ta fara. Ɓangaren Al'amin ko yana dosowa falon ƙamshin wainar ƙwai ta doki hancin shi. Sai dai ya ja ya yi turus da ya ga dining table ɗin wayam. Saɓanin kullum da yake tarar da girki a wurin. Yau har ga Allah ya so ya ci girkin ta ko don faɗan da Mom ta yi mai cewa kar ya dawo gidanta cin abinci in har ba matar shi ce ta je mata wuni ba, da ta san cewa babu mai ba shi abinci ba. Zaune ya yi turus a falon, yana tunanin mafita. Ga shi yana so ya je ofis cikin lokaci saboda wani mitin da za su yi da wasu da suke da share a kamfani ɗin. Ga shi shi ba gwanin girki ba don ko ruwan Lipton bai iya dafawa ba. Kicin ya faɗa, ya yi sa'ar ruwan Lipton har sun fara hucewa. Hakan ya zuba madara da shuga kaɗan ya sha ya fice daga gidan. Zajla ko na can na fama da ɗinkinta. Har wani nishaɗi take ji na ganin ta samu abin da zai rage mata damuwa. Don har ga Allah ta manta wani ɓacin rai da ta shiga jiya. Jin cikinta na ƙugi ne ya sa ta ajiye ɗinkin ta shiga kicin. Makaroni ta yi jalof ɗinta da dama ta saka a kula, ta ɗauki filet da cokali ta koma ɗakin. Bayan ta zuba ta ci ne ta tsinkayo kiran azahar. Nan ta yi sallah sannan ta hau ɗinkinta. Kwanaki 4 sun shuɗe ba wani ci gaba tsakanin zaman Al'amin da Zajla, sai ma abin da ya ƙarasa kwaɓewa. Don yau kusan kwanansu 2 ba su haɗu da juna ba. Al'amin ya fara shiga takura saboda ga shi ba gwanin yawon rastorant ba. Hasali ma yana iya cewa tun tashin shi bai taɓa cin abincin waje ko na wani aure ba sai dai na gidansu. A hakan yake buge-bugen shi in ya fita ofis ya sha lemu da biskit, sai kuma Maltina. Rabon shi da abincin kirki tun ranar da Zajla ta wuni gidan Mom. Yau tun safe ta taya Mama Inno aikin gida, saboda tana so ta je gidan Zajla. Ƙarfe 11 ta gama kintsawa ta shiga gidan su Zajla, ta ja Naja'atu domin ta raka ta, saboda tun auren Zajla ba ta jin daɗin fita ita kaɗai. Naja'atu 'yar ƙanin Mama Asabe ce mai kimanin shekara 9 a duniya. Tun auren Zajla Mama Asabe ta je gidan ya yi mata shiru da yawa, ta shawarci Malam Abu ta ɗauko yarinyar ta dawo hannunta da zama. Keke Napep suka samu suka shiga sai GRA. Gidan su Al'amin ta fara shiga ta gaida Mom saboda karamcin dattijuwar. Da murna ta tarbe ta kamar ta haɗiye ta. Nan suka haɗu da Yusra, ita ma ta zo ma Mom hutu kwana 2. Tare suka rangaɗa sai gidan Zajla. Har Mom na mitar Yusra ba ta gajiya da zuwa wurin Zajla. Ba su haɗu da Saudat ba a kan tana makaranta. Zaune take saman tela ta duƙufa ɗinkin, saboda yau take so ta ƙarasa ta samu ko ɗan maƙociyarta ne Shema'u ta aika ya kai wa Salmat ɗinkin. Saboda Salmat ba ta da waya, haka ma iyayen nata. Su Malam Inuwa ne kawai suke da, kuma babanta ya wuce Saudiyya kwana 2 da suka wuce. Jin sun shigo falon ne tsit ya sa direct suka yi part ɗinta. Ganin su ba ƙaramin farin ciki ya saka ta ba. Da gudunta ta rungume Salmat, ta saki ta rungume Yusra. Sannan ta saki baki tana kallon su. Daga ina kuka haɗu haka ba sanarwa sai dai ku duro wa mutum ba shiri? Tana maganar ne ɗauke da murmushi a fuskarta. Allah ne kawai ya haɗa mu don mu ɗebe maki kewa yau. Mom na shiga gaidawa na tarar da ita a gidan. Ai ko gaskiya na ji daɗi sosai da ganin ku. Hannun Naja'atu ta riƙo haɗe da tambayar ta lafiyar gida. Yarinya mai surutu ta yi ta zubawa har da ba ta labarin da Baba zai wuce su Mama da Anty Salmat har da kuka suka yi. Dariya sosai yarinyar ta ba su yanda ta zaƙe tana ba da labari da kwatanta yanda su Salmat suka yi. Ɗinkin Yusra ta janyo tana dubawa haɗe da furta, anya sis ke kika yi wannan ɗinkin? Ko wata ke zuwa tana taya ki? Cikin zolaya take maganar. Tab, kama kanki, ai wannan oga ce a gurin ɗinki. Tare fa muka fara koyon ɗinkin amma yanzu kowacce ta koya mana ta wuce ta, musamman breast cup, tamkar ta auna su. Kai Salmat, ki rage sharri fa. Ni dai kawai ɗinki ke burge ni shi ya sa na mayar da hankali na iya. Kin manta ana gab da aurenki da muka je gidan Zainab mai ɗinki muka tarar ta saka wani style gaba ta zuba tagumi a kan ta kasa haɗa shi? Sai da kika karɓa kika haɗa. Na tuna uwar ƙwaƙƙwafi. Keken ta hau ta ƙarasa haɗa rigar sannan suka koma ɗayan ɗakin a falonta. Lemu da ruwa ta kawo musu sannan aka zauna dasa wata sabuwar hirar. To ku tsaida hirar haka nan ku je kicin ku nema mana abin da za mu ci. Saboda ni dai na gaji ba zan iya girki ba. Salma ce ta bi ta da kallo haɗe da furta, matar nan daɗi ya miki yawa. Mu da muke baƙi mu za mu je mu nema wa kanmu abin da za mu ci. To tsaya ma, da ba mu zo ba waye zai dafa miki?
Manta kawai, bar ta ta huta. Na san gajiya biyu ce saman kanta, ga ta buroda na ga ta keken ɗinki. Tana maganar haɗe da kashewa Salmat ido ɗaya. Ku dai kun ga bani wallahi. Tahowa zan yi in gaya wa su Baba duk a yi muku aure, saboda na fahimci inda kuka dosa. Kai rufa mana asiri. Mu fa yanzu ake renon mu komai ba mu sani ba. Cewar Yusra. Shi ne na ga da rarrafe kuka zo gidan nan ƙarewar raino. Ku dai yi sauri ku fitar da maza mu sha shagalin biki. Salmat ce ta furta, ni kam ba zan yi aure ba sai kin haihu huɗu tukunna. Tunda haihuwar kashi ce, wallahi da kin shiga uku in na haihu huɗu kina gida. Allah sai dai mu ba da ke sadaka ko da a limamai ne. Dariya suka yi sosai nan Yusra ta kama hannun Salmat suka fice zuwa kicin domin samun abin da suka girka. Ita ko Naja'atu ta janyo ta tana ta ba ta labari sai dariya take yi. Ji take yi tamkar farin cikinta ya ɗore hakan. Suna tashi daga ofis ya ce ma Al'amin su je yau gidan shi zai je duba ajiyar shi. Jin hakan ya sa Imran ya ce shi ma ba za a bar shi a baya ba. Hakan ta sa suka ɗunguma su duka suka biyo shi. Wanda sai fargaba yake yi in ba abinci za su je ci ba. Duk da babu abin da ba su sani a zamantakewarsu ba. Sai dai yanzu yana jin nauyin su je gidan ba su da abin da za su ci. Dabara ce ta faɗo mai na kawai ya nuna musu zai biya gurin Mum ya kai mata saƙo. Saboda sanin in dai daga ofis suke direct suka yi gidan to abinci ne na farko da Mum za ta tarye su da shi. Sai dai kash, ba yanda bai yi ba Salis ya kafe kan cewa shi fa sai ya je ya ga ajiyar shi, sannan in za su wuce su biya su gaida Mum ɗin. Abinci suka yi kusan kala uku suka saka a kuloli, saboda cikinsu ba wanda ya san cewa ta daina yin girki da Al'amin. Asali ma Salmat ce ta sa a yi girkin haka, a cewarta gidan amarya har kullum bai rasa baƙi. Bayan sun ƙare girkin ne suka kimtsa gurin sannan suka koma falonta. Abin dariya. Ko da suka shiga, Naja'atu na ta zuba ba ta lura da Zajila ma bacci take yi ba. Dariyarsu ce ta tayar da ita daga baccin da ya ɗauke ta. Zama suka yi suna dariyarta suna furta neman kuɗi da wuya yarinya. Ai ni ba kuɗi ne nake nema ba, raga zango ne nake yi saboda ban aikin komi. Ashe in aka ba da kuɗin wannan ɗinkin in ɗauka kenan, cewar Salmat. Yusra ta ce, sis ni ma zan kawo customers kwanan nan tunda na ga ke expert ce a ɓangaren ɗinki. Hararsa kawai ta ta faɗa toilet ta yi wanka. Bayan ta fito ne ta kimtsa, Yusra ta saka ta a gaba da cewar sai ta yi mata kwalliya, don ta san yanzu Buroda bai nesa da dawowa. Hakan ta saka ta gaba ta yi mata kwalliya haɗe da wani naɗi tamkar an ɗaura gwaggwaro. Baki Salmat ta saki tana kallon Zajila haɗe da furta lallai kwalliya na fitar da ɓoyayyen kyau. To ni ma ba za a bar ni a baya ba, a zo a tsantsara min tawa. Da dosowarsu gidan ƙamshin abinci ne ya tarye su. Mamaki fal a fuskar Al'amin sai dai kawai ya dake kuma ya basar. Falon suka shiga sai dai wayan ba kowa sai dariyarsu ce ke tashi daga falon Zajila. Masauki suka yi wa kansu suka zube a falon. Hayaniyar da suka jiyo a falo ce ya sa Yusra ta leƙo. Da ɗan sauri-saurinta ta iso falon tana mai faɗin oyoyo buroda na. Cikin sakin fuska ya amsa ta sannan ta gaida su Salis. Ɗakin ta koma ta gaya musu wanda Zajila kamar kar ta fito, sai dai mutuncin su Imran gare ta sun wuce ta yi musu haka. Gyale ta janyo ta yafa sannan ta tunkaro hanyar zuwa falon. Duk zumuɗi da zagwaɗinta na saka Salis a idonta sai ga shi wata kunya take ji tana dabaibaye ta. Jin ba ta jin motsin Salmat bayan ta ya sa har za ta buɗe ƙofar kuma ta juya ta saka ta a gaba suka fito falon. Gaisawa suka yi wanda Salmat da Zajila ɗin ko ta kan shi ba su bi ba. Shi ko kallo guda ya yi wa Zajila ya ji wani abu ya tsirga mai. Take ya mayar da kanshi ƙasa yana latsa wayar shi, ganin cewa tana tare da 'yar uwarta mai tsiwa. Kamar kullum falon ta suka koma suka ci nasu abincin. Bayan sun gama ne suka dawo falon su dukansu. Ka ɗauki ajiyar ka mu wuce, in kuma ba ka tashi ba ni in fice, a faɗar Imran. Salmat ya nuna da yatsa, ka ga ajiyata nan. Kallo aka bi ta da shi wanda ya yi silar ƙara jin kunyarta tamkar ta nutse. Zajila kanta ta yi mamakin faruwar hakan, inda Al'amin ke dubin me Salis ya hango a wannan fitsararriyar. Da hakan dai suka keɓe suka ƙara tattaunawa tsakaninsu, inda soyayya mai ƙarfi ta ɗinke tsakaninsu. Sai da suka yi girkin dare suka ci sannan kowa ya kama gaban shi. Al'amin ko an ci darajar Yusra don ita ke saka mai abinci, wanda Zajila ba ta nuna mata cewa ita kaɗai ke girkinta ba, kuma ta san ganin mutane ya sa shi kan shi ya ci abincin. Awanni sun shuɗe kwanaki ma haka, wanda yanzu auren Zajila da Al'amin ke cikin wata na biyu, amma ba wani canji tsakaninsu, kowa sabgar gaban shi yake yi.
Inda Zajila ɗinkinta kawai ta saka ma gaba don tana samun customers da dama ta gurin Salmat, Yusra da kuma Shema'u. Ɓangaren Salmat kuwa magana ta yi nisa tsakaninta da Salis, inda manya suka shiga gida har an saka ranar aurensu. Aikinta ta gama cikin lokaci saboda za ta je gida wurin ganin babanta da ya dawo daga Saudiyya jiya. Ba ta da niyyar gaya mai komai saboda dama yanzu kusan kwana 2 sai ta je gidan Mom. Wani lokaci ta shiga gidan maƙociyarta Shema'u. Ko yanzu a waya ta kira Mom ta shaida mata za ta je wuni gida. Hakan ya sa ta ce ta je kawai, ita ma za ta zo daga baya. Bayan ta kimtsa ne ta fita, sai da ta kai saman titi sannan ta samu keke napep ta shiga sai gidansu. Da murna ta faɗa gidan ta gaisa da Mama Asabe. Gurin baban nata ta je ta lafe tamkar wata mage. Bayan sun gaisa ne yake ta bata labarin Makka yana saka mata albarka har da guntun hawayen shi. Haba baba, meye na kuka a ciki? Ai wannan abin farin ciki ne a gare mu mu duka. Daɗi ne ya man yawa Zajila yanda na taimaka ta sanadiyyar ki. Lalle tabbas 'ya'ya mata rahama ne. Ga shi Allah bai bani ɗa namiji ba amma kin zame min tamkar ɗa dubu. Ba komai baba. A dai ta saka min addu'a Allah ya sa an yi hajji karɓaɓɓe. Amin, ya furta a taƙaice. Farfesun kifin da ta yi mai ne haɗe da alalen dankalin Turawa, sai soɓo da jinja da ta haɗo mai ta zuba gaban shi. Zajila duƙe, ina zan kai waɗannan kayan? Ai sun yi yawa. Yana maganar farin ciki fal a ran shi. Baba, ba komai, ka ci sai ka ƙoshi. Na san ka yi kewar abincin Najeriya. Naja'atu ce ta zo tana furta, Baba, in ba za ka iya canyewa ba ni zan taya ka. Ka ga ma yau komai ban ci ba. Dariya ta ba su sosai. Kayan aka ɗiba aka ce ta kai wa Mama Inno ta dawo sannan ta fice. Sai zuwa bayan la'asar ne Mom ta iso ita da sarkin jin kai wato Saudat. Sai wani shan ƙamshi take yi, tana yatsinar fuska tamkar an yi wa zawo yayyafi. Saura ƙiris Zajila ta kwashe da dariya ganin yadda take yi wa fuska. Kaji ne daƙwa-daƙwa Mom ta soya su wa Malam Abu. Ba ƙaramin daɗi Zajila ke ji ba ganin yadda Mom ke tarairayar ta ita da mahaifanta. Godiya suka zuba sosai wanda har suka sa Mom na jin nauyin hakan da suke yi mata. Ba su wani daɗe ba suka fice daga gidan. Ɗaki suka wuce bayan wucewar Mom suna hira, inda magana ɗaya ga ta biyu Salma ta ce, Salis kaza. Ke tsaya, wai ke nan nuna min za ki yi kin san soyayya kenan. Sai wani zaƙewa kike yi ba ki da hira sai ta Salis. Habawa yarinya, sunan ki sorry. Gaskiya har tausayi kike ban da baki san daɗin so ba. Yarinya, da kin more rayuwarki. Rashin sanin garɗin so wani lokaci ya fi sanin so ɗin kwanciyar hankali. Ni kin ga yanzu hankali na kwance, ke ko kullum leɓɓanki ba su huta da furta Salis kaza ba. Dariya Salmat ta yi sosai, inda a ɓangare ɗaya take tausaya wa rayuwar auren Zajila da take ganin an tauye ta da yawa. Saboda wannan auren sunan shi farin cikin uwar miji ƙuncin surukarta. Bayan sati 2 ne dubban mutane suka shaida auren Salisu Yusuf Salmat Inuwa, wanda aka gabatar da biki cikin farin ciki da walwala tsakanin ango da amarya, duk da ita ma ba wasu event aka yi ba. Kullum Zajila na saman hanyar gida tun ranar da aka saka Salmat a lalle, har yau da za a kai ta gidan mijinta unguwar Ni'ima. Mom, Yusra da Saudat sun yi wa Zajila kara sun zo auren, duk da auren ya zamo tamkar ɓangare biyu a gurinsu, saboda amintakar Al'amin, Imran da Salis ɗin. Sun taso tare ne tun firamare school ɗinsu, inda abotar tasu har ga iyaye ta kai. Hakan aka dunƙule amarya aka kai ta ɗakin mijinta, sai dai fatar Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. Sai da kowa ya watse ne daga ita sai Salmat ɗin ta duƙar da kanta daidai kunnen Salmat ɗin ta furta, to uwar soyayya, kamun nan da wata 10 muna jiran mu ga ɗan soyayya. Kasa magana ta yi sai hawaye da ke yi mata zuba na kewar gida da iyaye. Suna hakan ne Imran ya rako ango, nan suka yi raha da zolayar juna. Sannan Zajila ta bi Imran ya sauke ta gida. Bayan kwana 2 Mom na zaune suna hira da Dad, take gaya mai tana ganin fa kamar har yanzu babu wani ci gaba tsakanin Al'amin da Zajila. Ko ma meye Hajiya Hassana laifinki ne, saboda kin tauye wa yaron nan rayuwar jin daɗi sosai. Don haka gobe zan kira shi ya sawwaƙe ma yarinyar wannan auren. Buɗar bakinta ke da wuya za ta yi magana ya mata alama da bai son jin komai daga gare ta. Da hakan suka je suka kwanta, kowa da abin da yake saƙawa a cikin ranshi. Ƙarfe 2 wayar shi ta ɗauki ƙara, kamar kar ya ɗaga saboda bai san lambar ba, kuma da fargabar waye zai kira shi da wannan tsakiyar daren. Ɗagawar shi daidai take da furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda ya daidai da zaburar Mom daga baccin da take yi. Wayar ce ta ƙubuce mai inda ya tafi lu ya faɗi ƙasa a some. Jijjiga shi Mom ta yi haɗe da salati a bakinta, inda ko motsi ba ya yi.
Waya ta janyo ta kira Al'amin, sannan ta fito harabar gidan da kukanta domin kiran direba da mai gadi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.